Abinda musulunci ya hana a hada-hadar kasuwanci, ɓoye kaya. Wato lokacin da mutane suke da buƙatar abinci ko sutura ko dukkan wani abin da zai zamo rayuwarsu tana da buƙatarsa, wani ko wasu daga cikin attajirai su je su saye waɗannan kayayyaki, su je su ɓoye suna jiran kayan su yi bala'in tsada, sannan su fito su sayarwa da mutane yadda suka ga dama. Shari'a ta haramta wannan haramci da babu sassauci a ciki, saboda duk mutumin da yake yin wannan babu shakka yana shiga haƙƙin Allah ne. Saboda dukkan wata maslaha da ta shafi kowa da kowa, dukkan wata maslaha da ta shafi kowa da kowa, to Allah yana da haƙƙi a cikinta. Saboda haka in ka taɓa wannan maslaha, to ka taɓa haƙƙin Allah ne, da Allah kake yi, ba wai da wani mutum ɗaya ko biyu ba. Saboda haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Ma'mar ibn Abdullah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake ɓoye kaya, wato kayan abinci ko kayan da mutane suke buƙata don rayuwarsu, Annabi ya ce babu mai yin wannan sai wanda yake yin kuskuren ganganci, sai wanda yake ganganci mai babban laifi. Annabi ya kira shi al-khati. Al-khati shine mutumin da yake yin abu da gangan don ya saba wa Allah, shine mai saba wa Allah da gangan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin abincin ‘yan wuta. Daga cikin abincin ‘yan wuta akwai mugunyar ‘yan wuta. Allah ce laisa lahum ta'amun illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ba su da wani abinci sai daga gislin. Gislin shine mugunyar ‘yan wuta, abin da yake fita daga jikin raunukansu da ciwuwukansu. Babu mai cin irin wannan abincin sai irin masu kuskuren nan na ganganci, wato irin masu laifuka irin wannan. Saboda haka babu mutumin da zai riƙa sayan abin buƙatar mutane ya je ya danbare ya ɓoye, yana jiran ya yi kuɗi tsababa don ya fito ya sayarwa da mutane yadda ya ga dama, sai mutumin da Allah ya cire masa tausayi a zuciyarsa. Duk mutumin da yake tausayin ‘yan uwansa, to zai zamo mai sauƙaƙa musu ne lokacin da ya ga suna cikin buƙata, ba mai tsananta musu ba. Amma mutumin da zai nufi tsananta wa ‘yan uwansa saboda ya ga suna cikin damuwa, suna cikin buƙata, babu shakka wannan mutum babu rahama a zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisin da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah suka ruwaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la tunza'ur rahmatu illa min shaqi. Ba mutumin da ake cire rahama da tausayi daga zuciyarsa sai wanda ba shi da rabo a lahira. Duk mutumin da babu tausayi na ‘yan uwansa a zuciyarsa, to wannan ba shi da rabo a lahira. Saboda haka mutumin da zai taskake abinci ko kayan buƙata na yau da gobe saboda kawai wata buƙatarsa taƙaitacciya, to babu shakka wannan Allah ya cire tausayi a zuciyarsa kuma.